Akwai wani vice chancellor a ainihin Cambridge University London, wanda aka jefa mu wannan tambayar, ya fi minti 10 riƙe da abin magana ya yi shu bai san abin da zai faɗi ba. Ga yara samari, ga tsofaffi, ga kowaɗanne irin mutane suna kallon shi. An jefa mishi tambaya ya kasa ba da ansa. To ita wannan gwamnati, mummunar gwamnati ta ƙarshen duniya, za ta hau bisa wannan tsarin ne, ba za ta ɗauki kowane addini ta tafi da shi ba, ko ba za ta kufu ba sai lokacin da an roshe kowane masallaci da yake doron ƙasa, haka ma duk wata coci da take doron ƙasa a roshe ta, za a zauna babu addinin kwata-kwata, zaman jahiliya wanda ɗan adam bai san inda ya fito ba ko bai san inda zai koma ba, shi ne abin da suke nema. Abu na uku da wannan gwamnatin kuma za ta kawo ga duniya shi ne babbar hedikwata za ta kasance Isra'il. Sai dai ba Isra'il wadda muke zanawa a map ɗin da muke da shi ba yau. Akwai wata Isra'il wadda suke kira Greatest Israel, waton ƙasa ce ta Isra'ila mai cikakken faɗi mai kuma cikakken girma, wanda suka ce sun bi tarihi sun gano faɗin inda ƙasar Isra'ila yake. Asalin ƙasar Isra'il ƙasa ce ta Annabi Ibrahim. To, ai, Annabi Ibrahim shi ya ɗauko ɗanɗan shi Ismaila ya kawo shi garin Makka. Don haka ita ma Makka tana cikin riƙon Annabi Ibrahim, don haka tasu ce. Akwai map wanda suka zana. Kusan mafi yawancin ƙasashen Gabas ta Tsakiya duka sun faɗa cikin Isra'il. Za a kashe mutanen, a rusa gidajensu, a yi labulin nagari, a gina manyan ofisoshi da gureren aiki na babbar gwamnati ta duniya gabaki ɗaya. Saudi Arabia gabaki ɗayanta ta shigo, ƙasar Yemen ta shigo, ƙasar Siriya ta shigo, ƙasar Lebanon ta shigo, haka ma wasu ƙasashe duka irin Iraki da suke wannan gurin sun shigo. Akwai ofis-ofis ma da za a gina nan daura da inda ɗakin Ka'aba yake. Ka samu littafin Jewish Conspiracy, za ka ga map kuma za ka ga abin da nake gwada maka. Domin da Isra'ila zuwa garin Makka ba nesa ba ne, da mota ma za ka iya tashi da Isra'il ka isa zuwa garin Makka. Tafiya ce wadda bata kai kilomita 2000 ba, bata kai kamar ka tashi misali da nan zuwa Legas ba misali. Don haka wurin gabaki ɗaya zai koma ga hannunsu. Wanda Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ba mu labarin za su samu wannan nasarar, domin ko za su rusa ɗakin Ka'aba.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah Maɗaukakin sarki yake kira ga bani Isra'il, ya ce, Ya bani Isra'il, ya ku ’ya'yan Isra'il, uskuru ni'imati allati an amtu alaikum, ku tuna da ni'imata wadda ne a kanku, wa aufu bi ahadi, ku cika ga alƙawalina ufi bi ahadikum, ne ko sai in cika muku nawa alƙawali, sai in cika muku ahadikum naku alƙawali, wa iyaya farhabun, kuma ni kaɗai ku ji tsoro na kada ku ji tsoron kowa. Ayar tana ƙunshe da abubuwa daban-daban da ake iya tattaunawa a kansu, wanda za mu ɗauki abu huɗu zuwa biyar a cikinta mu tattauna. Abu na farko shine kiransu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da suna Bani Isra'il. Menene asali wannan sunan?
Kamar yadda na soma bayani a tafsirin da ya gabata, wannan sunan na Bani Isra'il suna ne wanda ya samu asali ga Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Annabi Yaqub yana da suna na biyu wanda aka san shi da shi kuma ya yi fice da shi. Wannan sunan kuma shine Isra'il. To yana da ‘ya'ya 12 gami da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, waɗanda ya yi mafarkin 11 daga cikinsu sun faɗi sun yi sujuda gare shi, haka ma mahaifin shi da mahaifiyar shi ga baki ɗaya sun faɗi sun yi sujuda gare shi. Wa isqala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. To waɗannan ‘yan uwan 11 na Annabi Yusuf, gami da shi kan shi wato 12 kenan, dukkaninsu ‘ya'yan Annabi Yaƙubu ne, Annabi Yaƙubu kuma sunan shi Isra'il. A nan ne aka fara kiransu Banu Isra'il, wato ‘ya'yan Isra'il, wanda kowannensu ya yi aure kuma ya hayyafa, suka samu ɗiya da jikoki da kamakunne suka yi yawa sosai, wanda daga wannan suka samu wannan sunan na Banu Isra'il daga wannan lokacin, sai zamanto jikokin Annabi Yaqub har a wannan zamanin ana kiransu Banu Isra'il. Kamar yadda muka faɗi, ‘ya'yan Annabi Yaqubu 12 ne, to kowane ɗa daga cikinsu ya yi aure ya haifi ‘ya'ya daban-daban jikoki kama kunne, sai suka kasance a matsayin dangi, family 12 na Bani Isra'il, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta ambaton Banu Isra'ila a kan wannan adadin. Idan muka lura a wannan ayar an ce su cika da alƙawalinsu, sun yi ma Allah alƙawulla 12, waɗanda idan ka tattara a cikin Alƙur'ani mai girma za ka samu alƙawullan. Bugu da ƙari ga su kuma dangi 12. Bugu da ƙari in sun cika alƙawalin da suka yi ma Allah, to shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu alƙawalin zai ba su abu 12. Sai ka ga al'amuransu suna tafiya a kan 12 biyu ko? Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a wani gurin wa izistasqa Musa liqaumihi.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك البحر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
La haula wala quwwata illa billah. Kun ji ko anan wannan dai 12 ɗin ta sake fitowa. Wa izistasqa Musa liqaumihi, ay waskur lahum ya Muhammad izistasqa Musa liqaumihi, ka ambata musu ya Annabi Muhammad a lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarwa ga al'ummar shi, ya nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya shayar da al'ummar shi saboda suna da matsalar ruwa. Faƙul nadrib bi asaka alhajara, sai muka ce ka doki dutse da wannan sandar taka. Annabi Musa ya sa sanda ya bugi dutse, yana bugun dutsen fanfajarat min husnata asharata aina, sai mari-mari guda 12 suka fara ɓuɓɓuga daga wannan dutsen. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowane famili daga cikinsu sun san inda za su sha, sai ya kasance an kakkasa musu mashayar gida 12. Waɗanda jikokin Annabi Yusuf ne ga inda za su sha, Waɗanda jikokin wane ne, haka har ‘ya'yan nan 12 na Annabi Yaƙubu alaihi salatu wassalam. Wanda shi ko Annabi Yaƙub, idan muka bi za mu tarar da cewa ɗan ɗan Annabi Ishaq ne. Annabi Ishaq shi kuma ɗan ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A ce Yahudawa ahalul kitabi asalinsu ɗiyan malamai ne, ɗiyan manyan gida ne, kakansu annabi, haka ma babansu annabi, baban kakansu annabi, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaqa da kuma Annabi Yaqub, wanda shi ake kira Isra'il, wanda suna da alaƙa ta zumunta da ainihin Larabawa, musamman Larabawa waɗanda suke a cikin garin Makka. Domin akwai Larabawa na asali waɗanda ake kira Arabul Ariba, waɗanda sun zauna ne a ƙasar Yaman. A ƙasar Yaman ne da aka samu wata ambaliyar ruwa wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarinta a Suratu Saba, sai suka gudano, suka yi hijira, suka dawo garin Makka. Sun shigo garin Makka a daidai lokacin da Annabi Ibrahim bai daɗe da ɗagawa ya bar garin Makka ba. Lokacin da ya aje Hajar da ɗanɗanta Ismail a garin Makka, ya bar musu salkan ruwa da kuma dabino, ya juya ya wuce abin shi, ya aikata haka ne bisa ga horon Allah. A lokacin babu kowa garin Makka, daga Hajar fa sai ɗanɗanta da Annabi Ibrahim ya aje, wato Annabi Ismail, su kaɗai ne suke zaune. Suna a haka fa sai ga waɗancan matafiya Arabul Ariba daga ƙasar Yaman. Suka sami Annabi Ismail da mahaifiyar shi Hajar, suka neme su da su bari su zauna a gurin, sa'an nan su riƙa ɗiba daga rijiyar Zamzam wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya samar a wannan lokacin, sai su riƙa amfana da ruwan da ke cikin rijiyar, domin garin Makka da kewayen shi wuri ne wanda yake babu ruwa. To haka suka zauna, Annabi Ismail ko da ya taso, ya taso tare da Larabawa, Arabul Ariba, sai ya kasance ya koyi larabcin daga gare su. To sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi wani ilimi da fasaha ta abin da ya shafi harshe, sai kasance ya fi su iya larabci, sai ya fara ɗumi da larabci wanda yake mai fasaha, larabci irin wanda aka saukar da Ƙur'ani a cikin shi, shi ne mutumin da ya fara furuci da irin wannan larabcin. To, Annabi Ismail ya aure wasu daga cikin larabawan, ya haifi ‘ya'ya, yau da gobe shekaru na tafiya har aka haifi Annabi sallallahu Alaihi wasallam a cikin jikoki da kamakunnan Annabi Ismail. Wanda shi ko Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ne mahaifin shi, shi ne yaya ga Annabi Ishaq wanda ya haifi Annabi Yaqubu, Annabi Yaqubu ya haifi Bani Isra'il. Ashe kun ga akwai zumunci tsakaninsu ko? A wata asibiti a ƙasar Germany da kuma jami'a a ƙasar United States sun gwada DNA na Larabawa da kuma DNA na Ahalul Kitabi, wato Banu Isra'il. Suka ce babu shakka a can cikin tarihi sun taɓa zama abu ɗaya. Don haka Larabawa da ainihin Banu Isra'il suna da zumunci, suna da alaƙa mai girma, wadda Ƙur'ani ya tabbatar da ita, hadisan Annabi sun tabbatar da ita, tarihi ya tabbatar da ita, yau kuma ga ilimin likitanci na zamani shi ma ya tabbatar da wannan. To Annabi Yaƙub shi ne asali ga waɗannan Bani Isra'il, kuma ‘ya'yan shi maza su 12 ne, don haka akwai dangi 12 na Banu Isra'il waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa. Waɗannan Banu Isra'il Asalin farkon lokaci suna zaune ne a ƙasar Sham, wadda yanzu aka daddatsa saboda sharrin na Yahudu, aka ɗauki ɓangarenta aka sa cikin Falasɗin, ɓangarenta kuma aka ɗauka aka jefa shi a cikin ƙasar Siriya, domin a dusa shi tarihin wannan ƙasar, domin a raba kan al'ummar da suke zaune cikin wannan ƙasar. Saboda ko akwai labari mai girma da Annabi ya bayar kan wannan ƙasar ta Sham, wadda take Sham a lokacin Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Akwai lamarin da ya shafi Dajjal, wanda ke da alaƙa da ƙasar Sham, sa'an nan ga masallacin Baitul Maqdis, sa'an nan ga al'amura daban-daban masu ban tsoro da Annabi ya ambata kan ƙasar. To domin su guje ma waɗannan abubuwan, sai suka raba ƙasar, suka ɗibi ɓangarenta suka jefa cikin ƙasar Siriya, suka ɗauko wani ɓangare suka jeho cikin rikicin Isra'il da kuma Falastin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To a lokacin suna zaune ne a ƙasar Sham. Daga baya da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya samu mulki, ya samu yin ƙarfi a ƙasar Egypt, wato Misra, bayan dukkanin yunƙurin da ‘yan uwan shi suka yi na su halaka shi, to sai ya kwaso su ga baki ɗaya, ya tattaro su suka dawo nan cikin ƙasar Misra. Falamma dakalu alaihi awa ilaihi abuwaihi ko? Sai ya tattaro iyayen shi dukkaninsu ga baki ɗayansu, ya ce musu udkhulu Misra insha Allahu aminin, ku shiga cikin garin Misra, ku shiga cikin hedikwata ta Egypt, in Allah ya so kuna amintaccen mutane. Sa'an nan suka zauna tare da shi. Wannan lokacin tafiya na tafiya suna nan suna ƙara yawa cikin Egypt. Ko da aka duba sun yi yawa sosai a cikin ƙasar ta Egypt. Sai ga Fir'auna wanda ya zamani da Annabi Musa, an cimma nashi lokacin, shi kuma sai riƙa kashinsu. Allah ya tayar da Annabi Musa ya yi faɗa da Fir'auna, Fir'auna ya halaka cikin ruwa, Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da bani Isra'ila a cikin ƙasar ta Egypt. To sai kuma wahayi ya sauko ma Annabi Musa, cewa ya kwashi dangi nai, ƙasar Egypt ba ƙasar shi bace, ba ƙasar su ce ta haihuwa ba, su baro wannan ƙasar su koma asalin su can ƙasar Sham. Suka ɗauki ya nasu ya nasu suka yi bankwana da mutanen Egypt. Asalin mutanen Egypt ƙibɗawa ne, su kuma waɗannan banu Isra'ila ne. Don haka aka yi bankwana banu Isra'ila suka kama hanya. Da suka iso bakin garin na ƙasar Sham, da yake tun lokacin Annabi Yaƙubu fa suka baro garin, an ɗauki shekaru masu yawa, har wasu mutane sun zamna gurin, mutane waɗanda yake sun fi banu Isra'ila technology a wannan lokacin, mutanen da sun fi banu Isra'ila tattalin arziki a wannan lokacin, kuma sun fi banu Isra'ila yawa da sojoji da duk wani abu da ake buƙata a yi faɗa. Garin da yake akwai mutane bai daidai da garin da ba mutane. Suna isuwa bakin gari, suka fahimci akwai mutanen da suka zaune wannan garin bayan barowar Annabi Yaƙub. Don haka suka tsaya shawara. Wasu suka ce a koma, wasu kuma suka ce a shiga. To, amma gabanin a shiga, ya kamata a yi sabe a bincika a gano waɗanne irin mutane ne suka zauna cikin garin. In ta kama za a yi yaƙi kuma sai a san irin shirin da za a ɗauka idan an ga yawan mutanen da kuma ƙarfinsu. Wannan yasa aka ɗibi mutum 12 daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wannan labarin ya ce, walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiban. An aika mutum 12 daga cikinsu. Kenan kowane gida su ba da representative guda. Haka suka ba da representatives Na gidajensu 12. Da aka shiga suka hangi abin da ke ciki, ga manyan sojoji, ga makamai, mutane masu ƙarfi, mutane gwani wajen yaƙi, masu technology, duk wani abu da ake buƙata a yaƙi sun fi Bani Isra'il. To sai suka fito gabanin su iso zuwa ga mutanensu, suka tsaya aka yi shawara. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa musu, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya muna alƙawali, duk da yake sun fi mu ƙarfi, sun fi mu makami, sun fi mu yawa, idan muka yi yaƙin za mu samu nasara a kansu. Don haka kada ku faɗa ma sauran danginku, idan kuka faɗa musu za su ce ba za su yi yaƙin ba, ku bar su sai an fito filin daga sa'an nan su ga yaƙin da ke gabansu. Ai Allah shi ya tsirar da mu daga Fir'auna, ya fi mu ƙarfi, ya fi mu makami, ya fi mu mulki, ya fi mu komai, amma muka samu nasara a kan shi. To kamar haka su ma Allah zai ba mu nasara a kansu. Sun kammala wannan shawarar kamar kowa ya aminta, suka juya suka koma zuwa ga sauran ‘yan uwan. Suna komawa, mutum 10 daga cikin 12n nan, sai suka kira danginsu suka ce, kun mutu, wallahi akwai wasu zaratan sojoji da muka hango a cikin garin, sun fi mu yawa, sun fi mu makami, sun fi mu menene. Suka ba su labari, biyu kaɗai daga cikin 12n nan ne ba su yi munafuci ba, ba su ba da labari ba. Nan take Banu Isra'ila suka haɗa ma Annabi Musa kai, suka ce, ya Musa fa ba za mu je mu yi wannan yaƙin ba. Annabi Musa yana lallashin su tare da waɗannan mutanen biyu, yana cewa ku ji tsoron Allah, ku dawo mu yi wannan yaƙin. Ashe ba Allah ne ya tsirar da mu daga Fir'auna ba? Ashe ba Allah ne ya muna ni'ima kaza ba, ya muna ni'ima kaza, ya muna ni'ima kaza ba? Ashe Allah bai isa ya ba mu kariya ba? Don haka ku dawo, ku dawo. Suka yi kira amma ba a karɓa ba. Kai daga ƙarshe suka ce, ya Musa, fazhab anta wa rabbuka faqatila, ka je kai da Ubangijinka koyo yaƙi. Suka ce, inna hahuna qa'idun, mu nan da ka gane mu muna nan daren daƙen, ba za mu ɗaga ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya buga musu ɗemuwa, tunda ba za ku shiga wannan garin ba, za ku juya ne ku koma Misira, to ba za ku samu damar komawa Misira ɗin ba, haka ma wannan garin da kuka baro ba za ku samu damar zama a cikin shi ba, za ku yi ta ɗemuwa a kan hanya. Suka yi ɗemuwa ta tsawon shekaru 40, daga ƙarshe kuma aka ba su dama su koma cikin ƙasar ta Misira. A kan hanyarsu cikin ɗemuwar, saboda irin jinƙan da ke ga Ubangiji, mutanen da sun ka faɗi cewa inna hahuna ƙa'idun, suka ce fazhab anta wa rabbuka faqatila. Mutanen da a can baya suka dibi Annabi Musa, suka ce mishi lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Mutanen da suka aikata ayyuka daban-daban na sabo, amma kuma Allah ya biyo su da ni'ima da kuma rahamar shi, ta fuskar da abinci ake saukan musu daga sama. Wayannan garuruwan da suke tsakanin Egypt da kuma Sham, garuruwa ne waɗanda akwai tsananin zafin rana, inda temperature idan lokacin bazara ne tana tashi ta kai har digiri Celsius 45. Don haka suna da tsananin zafi, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa sa musu giragizai su ne musu inuwa. Wa zallalna alaikumul gamama. Giragizai fa ake sawa su ne musu inuwa. Sa'an nan gashi ana saukar musu da almanna wassalwa, wata tsuntsuwa ce da ake kira salwa, da kuma wata farar zuma da ake kira manna, waɗanda magani ne babba. Duk da yake nan zuwa gaba kaɗan in Allah ya kai mu, zan faɗaɗa bayani akan abin da ake kira manna da kuma abin da ake kira salwa da kuma amfaninsu ga ‘yan adam. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To dukkanin ni'imar da aka yi musu kuma daga ƙarshe aka ce su shiga cikin garin Misira. Ga kalmar da aka ce su faɗi, su ce hitta, Allah ka kayar muna da zunubai, sai suka juya kalmar suka ce hinta. A wata ruwayan kuma suka ce habbatun min sha'ire. La haula wala quwwata illa billah. Cikin wannan amsar da suka bayar, wadda suka hurhura suka bayar, akwai abin da ke nuna gaskiyar da take cikin Ƙur'ani. Mu'jiza ce mai girma wadda da yawa daga cikin mutane ba su hange ta ba. Amma idan muka zo daidai gurin, mutane za su yi mamaki kuma zai ƙara tabbatar musu da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To ana cikin wannan yanayin fa suka sake komawa ƙasar ta Egypt. To tun a wannan lokacin ba su koma samun gindin zama na dindindin ba. Idan an koro su a waccan ƙasar, a koro su a wannan ƙasar. Wannan kuma kamar punishment ne Allah Maɗaukakin sarki yake musu, na maganar da suka faɗi fazhab anta wa rabbuka faqatila. To sai Allah ya doka musu punishment. Duk inda suka zauna suka ɗauki ‘yan shekaru, sai mutanen gurin su gaji da su su kore su. Sun zauna a ƙasar Ingila an kore su, sun zauna a ƙasar Germany an kore su, suka sake dawowa, dawowa ta biyu Adolf Hitler ya kashe mutum miliyan 6 daga cikinsu. Bugu da ƙari sun zauna a ƙasar Spain an kore su, sun sake dawo ma ƙasar ta Spain bayan wasu ɗaruruwan shekaru kuma aka sake korarsu. Sun zauna a ƙasar Faransa an kore su, sun zauna a Scotland an kore su. Sun yawo a cikin duniya gurere daban-daban ana korarsu. Wanda daga baya ne fa bayan gama wannan yaƙin na Adolf Hitler, yaƙin da tuni Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi muna ishara da faruwar shi a cikin Alƙur'ani. Wallahi Allah ya ba mu labarin abin da Hitler zai yi ma Yahudu a cikin Alƙur'ani, kuma abin ya faru. Wannan ƙarfin da suke da shi a yau, technology da sauran abubuwan da ke gare su a yau, babu shakka dukkaninsu Alƙur'ani ya riga ya sanar da mu faruwar haka shekara 1400 da suka wuce. To ana fa a haka su shiga nan su fita nan. Bayan gama yaƙin Hitler sai aka mayar da su a cikin ƙasar ta Egypt, a cikin ƙasar ta Sham, wadda a lokacin Falasɗinawa sun riga sun cika ƙasar, kuma sun zauni ƙasar tun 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 lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam har zuwa yau da nake maka magana. Don haka mutum zai lissafa kakannin shi, a ta komawa baya kakannin kakanni sai ya yi hula 100 bai cimma asalin kaka ne wanda ya fara zama cikin ƙasar ta Isra'ila ba. To amma sai ga shi 1947 watan Nuwamba, United Nations Organization ta ce lalle lallai dole ne wasu Falasɗinawa su tashi daga gidajensu su baiwa Yahudawa gurin zama. Ai asalin garin idan an koma ma tarihi ba na Falasɗinawa ba ne, na Yahudawa ne, domin kona Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ya zauna. Yau duk wanda zai zauna ga ƙasa tun lokacin mashehu zuwa yau, uba ne ya zauna ya rayu ya mutu, kaka ne ya zo har a kawo gari shi. Ai baka isa ka ce wannan ba ɗan ƙasa ba ne ko? Sama ga shekara 200 mutum ya zauna ga wuri, sa'an nan ka ce gobe ya tashi, wurin kakanninka ne. La haula wala quwwata illa billah. To wannan fa ba shekara 200 ba ne, shekara ne sama ga shekara 2000. Uwayensu da kakanninsu na cikin ƙasar sama ga shekara 2000. La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan a ce su gurgusa, Idan aka ɗauko shekaru 200 da suka wuce baya, ƙasar gabaki ɗaya ƙasa ce wadda Falasɗinawa ɗaya ne ke cikinta. ‘Yan ƙwarorin Yahudawan da ke ciki sun zo ne kurum wajen sana'a. Don haka kashi 86 cikin 100 na ƙasar a wannan lokacin musulmi ne. Larabawa ne musulmi suke da kashi 86 cikin 100. Yahudawa da waɗanda suka jibinci Yahudu suke da kashi 4 cikin 100. Sa'an nan kashi 10 cikin 100 na mutanen ƙasar Kirista ne da wasu ‘yan ƙananan addinai waɗanda ake samu a wannan gurin. Don haka shekara 200 da suka wuce ƙasar ƙasa ce ta musulmi. To amma November 1947 sai aka yi ƙoƙari aka ce lalle lalle dole ne sai Larabawan waɗanda ake kira Falasɗinawa sun ɗaga, sun gurgusa, sun ba da wani yanki domin Yahudawa su samu wurin zama. Kuma wurin nan da za su bayar inda ya fi arziki na shuka ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna haulahu. Sai ka ɗauki kalmar allazi barakna haulahu. Allah ya sanya ma gurin albarka ta shuka, wadda abincin da ake yi a daidai wannan gurin yana iya ciyar da ƙasa 6 zuwa 7 a shekara. Mutanen nan shekara da shekaru suke noman wannan gurin. Har Annabi Muhammad ya rayuwa a duniya ya gama, Falasɗinawa suke noman gurin. To sai 1947 sa'an aka tayar da su, aka ce su gurgusa, su kwashi yankin ƙasar inda bai da arziki, inda ke da arziki kuma a bar ma Yahudu. Aka aikata haka, cikin shekaru 50 zuwa 60, sai gashi su da ke da kashi 4 cikin 100 na ƙasa, sai ga su yanzu su adda kashi 92 na ƙasar. Kashi 92 zuwa shekara ta 2000, kashi 92 na ƙasar dukkaninsu na Yahudawa ne. Sannu-sannu ana ƙwace ƙasar ana miƙa ma Yahudu, ana kashe Falasɗinawan. Idan an matsar da su baya, sun ja baya, an ƙwace wani yanki, bayan wasu ‘yan shekaru kuma sai a sake cewa an sake gano cewa yanki kaza na Yahudu ne, sai a sake kora su. Sannu, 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 yau da nake maka magana abin da ke ga Falasɗinawa a cikin ƙasar kashi 4 cikin 100. Kashi 96 cikin 100 dukkanin shi ya koma ga hannun Yahudu, wato Bani Isra'il. Kuma kullum faɗi ake ana ta fafutukan cewa za a yi adalci, za a yi gaskiya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa hannu za a yi gaskiya, kuma kullum makamai ake ta direwa ana kashin Falasɗinawa, ana ƙwace musu gidaje. Ka tashi tun kakannin kakanninka waɗanda ka san tarihinsu, har waɗanda baka san tarihinsu ba, cewa wannan gonar gadan gada ce. To yau kuma an ce ka tashi ka bar gonar, gidan da kake ciki ka tashi ka bar shi, a matsa da ku a kora ku duka dukiyoyinku za ku bar su. Wata rana ma kuna kwance za ku ga mota mai rusa gidaje ta zo. Idan an kora ku kun koma baya, ba wasu gidaje aka gina muku inda za ku zauna ba, ba wasu gonaki aka yi muku tanadi inda za ku noma ba, za ku koma ne kuna laɓe-laɓe a cikin tasha da kuma cikin kasuwa. Idan an yi magana, dukkanin gidajen yaɗa labarai da jaridu da mujallu sai su hau bakinsu. Ai, Majalisar Ɗinkin Duniya tana neman ta yi adalci ne, ai, ana nema a yi menene. Ana ƙoƙarin baƙanta ma musulmi rayuwa, ana ƙoƙarin zagin addinin musulunci. Musulmi ɗaya ya yi wani abu ƙalilan, labari zai zagaye duniya. Idan an zage shi kuma sai a gama da addinin shi a zagi addinin.
Su kuma ga abin da suke yi, kullum cikin kashin mutanen nan suke, suna ƙwace musu gidaje, suna ƙwace musu gonaki, amma babu abin da ake faɗi, an kama baki an yi shu. Ina ‘yan fafutukar ƙwato haƙƙin bil'adama, waɗanda suke ganin cewa ba za a iya aurar da mace ba sai ta kai 18? Idan aka aurar da mace da shekaru 17 ko 16 ko 15 ko wasu shekaru masu kama da wannan, ‘yan human rights sun ce ai wannan take taushe haƙƙin bil'adama ne, cin zarafi ne ga ita matar, an ci haƙƙin bil'adama. To, ya suka yi shiru game da abin da ke faruwa a Isra'il da kuma Palestine? Halan can babu kuma ‘yancin bil'adama, ko kuma dabbobi ne suke zaune a can. Babu shakka wannan yana daga cikin makirci da baƙin sharri da baƙar ƙiyayya da adawa wadda Yahudu ke yi ga addinin Musulunci. Duka mafarin wannan a ce ba a aurar da mace sai ta kai 18, har irin Najeriya ma a dawo ana ta gardandami, ana debate a cikin majalisa na cewa a sa hannu ko kada a sa hannu. Ba wani abu ba ne face na farko Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya auri Ummul Mu'minina Aisha tana da shekaru 6, ta tare a gidan shi tana da shekaru 9. Mahaifinta shine Abubakar As-Siddiqul Akbar, mijinta shine Annabi Muhammad, ita kuma ita ce Ummul Mu'minina. Wannan auren ba su son irin shi, suna so su samu dama na su soki Annabi, wanda a bara ma na muna bayanin matar da ta ce auren da Annabi ya yi ma Ummul Mu'minina Aisha fyaɗe ne, da kuma cin haƙƙin bil'adama. Shekarar da ta gabata a cikin karatunmu na san na yi bayani akan wannan. Bugu da ƙari, ‘ya'yan namu su riƙa girma a cikin gidaje, ta yadda zinace-zinace da fasadi zai ƙara yawa. Dama Yahudu ya yi rantsuwa ba zai ci nasarar musulmi ba sai radda musulmi suka aji ɗabi'unsu na addini, radda musulmi suka fara yawaita zinace-zinace tsakaninsu, suke shan giya a tsakaninsu, suke neman matan maƙwabtansu, bugu da ƙari suke cin dukiya ta haramun. To a duk lokacin da musulmi suka kai wannan matakin, ba Yahudi ya ce babu shakka zai ci nasara a kansu kuma a kan addininsu cikin sauƙi. To shi yasa aka ɗebo wannan. To akwai ire-iren waɗannan abubuwan da dama da ake ma addinin Musulunci rashin adalci, wanda babu shakka wannan yana daga cikin abin da ake kira Jewish conspiracy, makircin Yahudu, wanda suke ƙulla ma ‘yan Adam. Dan shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita ambatonsu a cikin Alƙur'ani, kuma a duk lokacin da aka ambace su, sai kaga sai an yi ma musulmi gargaɗi da su yi hankali da su. Ba mutanen arziki ba ne, ba mutane ne masu son ci gaba ba, ko ba mutane ne masu son Allah ba, mutane ne masu matuƙar adawa, matuƙar ƙiyayya da addinin Musulunci da duk wani abu da ya shafi addinin Musulunci. To sai dai kuma munafukai ne, sukan iya su dawo su baka makami su gwada ma maƙiyinka, sa'annan maƙiyin kuma su koma su bashi makami su nuna mai kai, sai su haɗa faɗa tsakaninku wanda daga ƙarshe su za su ci ribar wannan faɗan. Ku kashe junanku kuma ku riƙa sayan makami ga hannunsu. Daga ƙarshe su ƙwace mulkin ƙasa ga hannunku ga baki ɗaya, su tatsa arzikin da ke cikin ƙasar su kai ma mutanensu. A haka ne suke zama ƙasashe waɗanda suka bunƙasa. Ƙasashe ne waɗanda Allah bai aje arzikin komai a cikinsu ba. Arziki ne na ƙasashe daban-daban suke kwashewa su kai ma mutanensu, su kuma tura naku mutanen su sace arzikin ƙasar su kai musu ajiya.
Wanda daga ƙarshe idan dai ka mutu, dukiyar ba dawowa za ta yi ba. Idan ma kana raye suka ga alamar kana taimakon addini, sai a ƙwace dukiyarka da ke hannunsu, sa'an a yi amfani da hanyoyi daban-daban na ganin cewa an ga baya gare ka. Ba mamaki a ce an yi bincike an gano ka taɓa satar kuɗi kaza, ko kuma kana taimaka ma ƙungiyar ta'addanci kaza, ko wata magana ko wani labari mai kama da haka. Amma dai ba za su ƙyale ba sai sun samu abin da suka yi maka, idan dai suka fahimci kai mutum ne mai ƙoƙarin taimakon addini. Ga ƙididdigar da aka yi yau, sun ce a cikin ƙasar akwai mutum 6,500,000. Aƙalla mutanen da suke cikin wannan ƙasar idan an haɗa Isra'il da kuma Palestine, mutum 6,500,000 ne. Banu Isra'il, wato Yahudawa da suke cikin ƙasar, su miliyan 5 ne da kusan 400,000, wato yanzu sun yi dominating ɗin ƙasar. Akwai lokacin da Yahudawan ba su kai ko da su 20,000 a cikin ƙasar ba. By 1917, abin da aka lissafa babu ba Yahude miliyan ko 15 a cikin ƙasar. Amma sannu-sannu ana ƙwace gidajensu, gidajen Falasɗinawa ana miƙa ma Yahudu. A hankali a hankali, yau kusan su miliyan 5,400,000 ke zaune a gurin. Musulmi kuma ba su kai miliyan 1 ba, 940,000 ne su suke zaune a gurin. Mutanen da aka san a can baya sun taka su miliyan 3, amma sannu-sannu ana kashe su kuma ana kore su. Yau ga su ba su kai miliyan 1 ba. Ina mu miliyan 2 da ‘yan kai na musulmin da ke zaune a wannan gurin? Gabaki ɗayansu an halaka su, wasu an sabon ya tashi da su, wasu an hahalbe su da bindiga, wasu na can cikin kurkuku a ƙasashe daban-daban, wasu kuma an kora su can yunwa da namun dawa sun canye su. Yanzu ga su ba su kai ko da su miliyan 1 ba. Sa'an nan filin da aka ba su a cikin ƙasar gabaki ɗayan shi bai kai rabin wannan garin namu na Sokoto ba. Inda aka ba su bai kai rabin jihar Sokoto ba. Duka sauran ƙasar an ƙwace. Sa'an nan guri ne wanda yake da hamada, shukoki ba su fitowa a gurin. Guri mai arzikin mai, wuri mai arzikin noma, wuri da ake gino albarkatun ƙasa daban-daban an ƙwace an ba Yahudu. Don haka musulmi ba su kai miliyan 1 a cikin ƙasar ba, suko Yahudawan su miliyan 5 ne da 400,000. Akwai Kirista da ‘yan addinin Druze, su kuma wuraren 150,000 ne da abin da yake kusa ga haka, su ne suke zaune a cikin ƙasar. Wannan ƙasar babu shakka akwai tarihi mai ɗimbin yawa a kanta. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karantar da mu irin ɗimbin tarihin da ke gare ta. Haka ma akwai masallaci mai albarka da yake cikinta, masallacin Baitul Maqdis, masallacin da yake ɗaya daga cikin manyan masallatan musulunci uku a duniya. Masallacin Ka'aba, masallacin Madina, wato Masjidun Nabawi, da kuma masallacin Baitul Maqdis. To wannan masallacin yana a can. Akwai kaburbura na annabawa daban-daban waɗanda babu shakka suna a wannan gurin. Akwai tarihi mai yawa wanda musulunci ya tabbatar ga wannan gurin. Don haka musulunci na ƙaunar musulmi su kasance su suke zaune a gurin. To su ko Yahudu suna da nasu fulan wanda suke so su assasa. Bancin dukkanin yawace-yawacen da suka yi na duniya, aka yi musu shaidar su ‘yan ta'adda ne.
To sun sake dawowa a wannan zamanin da sabon plan, abinda suke kira New World Order, Nizamul Alam Aljadidi, ko kuma mu ce tsarin duniya na Yahudu, sabon tsarin duniya wanda suka zo da shi. Wanda wannan tsarin babu shakka sun riga sun shaye inda yake capital na wannan tsarin, cewa lalle ne ƙasar Isra'il ita ce capital ta duniya baki ɗaya, za a ba ta matsayin da tafi kowace ƙasa a duniya. Saboda yana musu ciwo matuƙa, duk shekara musulmi na zuwa ɗakin Ka'aba su yi ɗawafi, su zagaye garin Makka, inda za su ga abubuwan tarihi daban-daban da musulunci ya bari. To ya musu zafi, abinda suke so wannan darajar da martabar su cire ta daga garin na Makka, su mayar da ita zuwa ƙasar Isra'il. To sai dai lokacin da suka fara wannan tunanin, ƙasar ta Isra'il ba a hannunsu take ba. Suka taru a ƙasar Scotland, suka zauna suka yi shawara, suka yi mitin. To a wannan lokacin ne suka kwashi ya nasu ya nasu, suka mai da temporary site na capital ta duniya, suka mai da shi United States of America. A wannan lokacin mutanen da ke cikin America gabaki ɗaya, United States, ba su wuce su 30,000 ba. A lokacin ba su yi yawan Sokoto South ba, dukkanin jihohi 50 na ƙasar America ba su wuce mutanen Sokoto South ba. Mutane ne ‘yan ƙalilan. To su ne fa aka tarar aka riƙa bunƙasa ƙasar a hankali a hankali, ana ba ta muhimmanci da girma, har ƙasar ta girma ta zama abin da ta zama a yau. To ko a yau ba ita ce capital ɗin ba. Ita tana matsayi ne na temporary site, zama ne ake yi can na wucin gadi. Ina ne capital take? Babu shakka capital tana ƙasar Isra'il. Kuma ita ce ake so a tabbatar, ita ce ake so a kafa. Kuma ita ce America ke ma'aiki, ita ce United Nation Organization ke yi ma'aiki, kuma ita ce da yawan mutanen duniya ke ma'aiki, alhalin kasancewar ba mu sani ba. Akwai kamfunfuna waɗanda duk kasa wani abu nasu za a zuba riba cikin asusun Yahudu, wanda da wannan asusun ne ake so a haɗa kuɗaɗen da za a rushe ɗakin Ka'aba kuma a faɗaɗa garin na Isra'il, kamar yadda za mu ji insha Allahu ta'ala. Wannan New World Order an tsara shi ne domin a kafa wata gwamnati ta duniya ga baki ɗaya, ta yadda za a samu wani shugaba wanda shi ne shugaban duniya ga baki ɗaya. Kowace ƙasa a ƙarshen kowace shekara zai musu budget. Ƙasa kaza ga abin da za a bata da ita da mutanenta. Sai shugaban ƙasar shi kuma ya ɗauki abin da aka bayar ya kasafa. Gwamnonin jihohi su kasafa ma jihohinsu. Ciyamomi na local government su kuma su kasafa ma local government ɗinsu. To amma tsarin kowane al'amari zai koma ga wannan shugaban guda na duniya. Wanda wannan shugaban dole ne ya kasance memba ne na ƙungiyar asiri wadda suke kira Freemason. Ƙungiya ce ta asiri, wadda dole ne shugaban ya kasance daga cikinsu yake fitowa. Wadda ƙungiya ce a yanzu ta tara mawaƙa da makaɗa daban-daban. Ƙungiya ce wadda ta tara masu wasannin ƙwallaye daban-daban da sauran wasannin motoci da wasannin dai da ake yi a duniya, musamman 'yan ƙwallon ƙafa da kuma ƙwallon hannu, da yawa daga cikinsu suna cikin wannan ƙungiyar. Tana da alamomi waɗanda ake kira symbols, waɗanda da yawa daga cikin celebration da wasu celebrities, 'yan ƙwallo ko 'yan fina-finai makamantansu suke yi, wallahi wasu celebrations da suke, idan ka lura, suna ƙoƙari ne su gwada ma sauran 'yan uwansu cewa fa su ma members ne na wannan ƙungiyar ta asiri ta Freemasonics.
Ɗan ƙwallo zai ci ƙwallo ya sheƙa da gudu. A cikin jikin shi akwai wata gaba wadda zai yi wata alama, wadda wannan alaman tana nuna cewa shi ɗan Freemasonic ne. Ƙungiya ce wadda duniya ba ta taɓa ɗaukar ƙungiya mai mummunar manufa irinta ba. Ƙungiya ce wadda duniya ba ta taɓa ɗaukar bala'i kamar ta ba. Wallahi Fir'auna da ya zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sharrin shi bai kai sharrin wannan ƙungiyar ta Freemasonic da muke da ita ba a yau. Domin ko sharrin Fir'auna ga baki ɗaya ya tsaya ne cikin Egypt. Su ko sharrin su ya fara daga inda rana ke hudowa har inda take faɗuwa. Babu wata ƙasa face akwai sharrin su a ciki. Bugu da ƙari, akwai manyan shugabanni na duniya daban-daban waɗanda su ma membobi ne na wannan ƙungiyar. To dole ne wanda duk zai shugabanci wannan gwamnatin wadda za a kafa ta duniya ya kasance yana daga cikin membobi na wannan ƙungiyar. Wannan ita ce doka ta farko wadda suka sama wannan gwamnatin. Na biyu kuma, wannan gwamnatin za ta kasance secular. Idan an ce secular, ana nufin gwamnatin da babu Allah a cikinta. Kamar yadda yanzu gwamnatocin ƙasashe daban-daban na duniya suke. Sai a ce, ai Nigeria is a secular state. Wato ƙasa ce wadda babu addini. Gwamnati ba ruwanta da addini, ba ta taimaka ma addini, ba ta kuma goyon bayan addini. Gwamnati ce kawai wadda bata san komai ba sai hanyar da za a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, duniya ta ƙara daɗi. Amma duk abin da ya shafi addini, to gwamnatin ta cire hannunta daga gare shi. Duk da addinin Christianity ba addininsu ba ne, domin ba Yahude in ya kai ba Yahude, ya cika ba Yahude, zai iya zuwa gaban taro ma ya ɓaci Jesus gaba ɗaya, saboda shi bai ɗauke shi a bakin komai ba, ba su da addini kwata-kwata, ba su yadda da Allah ba kwata-kwata, don ku Allah bai musu daidai ba, ya aiko Annabi Muhammad a cikin Larabawa ba a cikinsu ba. To a ƙarƙashin wannan, gwamnatin za ta kasance secular, babu ruwanta da addini. Za a yi ƙoƙari kuma a cusa wannan aƙidar cikin ƙirazan mutane. Ka wayi gari kana ganin rayuwa da mutuwa ba na Allah ba ne, arziki da talautawa ba na Allah ba ne, ciyo da lafiya ba na Allah ba ne, samu da rashi ba na Allah ba ne, ka fara tunanin ƙoƙarinka ne ke baka. Sai mutane su fara yin nesa-nesa da addinin Allah, domin ko addini ne da aka gina bisa ga imani. Su ko Freemasonic ƙungiya ce da aka gina bisa rushe imani. Don haka musulmi za su fara ja da baya da baya game da addininsu. Saboda ko in an ce ba a tashin kiyama, da ka mutu ka mutu kenan. To ya za a yi a zo biɗar taimakon masallaci ka taimaka? To amma idan ka san za ka mutu, Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da kai ya maka hukunci, babu shakka ba sai an roƙe ka ba, za ka riƙa ɗiba lokaci bayan lokaci don kawa kanka guzuri. To wannan gwamnati gwamnati ce wadda za ta kawar da dukkanin addinai a doron ƙasa, ya kasance babu wani Ubangiji, daɗa namu ne mu musulmi, ko na addinin Hindu ne, ko na addinin Zoro, ko na addinin Druze, ko na addinin Bahai ko Siki, ko wani irin addini, ga baki ɗaya an soke, babu addini. Yana daga cikin ƙa'idodi na wannan gwamnatin, wanda aƙida ce da Ƙur'ani ya riga ya ba da labarinta. Idan ka shiga Suratul Jasiya aya ta 24 za ka tarar da wannan, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya. Suna cewa babu wani abu fa face rayuwar duniya, kawai wanda duk ya rayu ya mutu shikenan ya mutu, ba za a sake tayar da shi ba.
Namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa daharu, kuma babu abin da ke halaka mu face zamani. Kawai nature ita ce ke halittar abubuwa kuma ita ke halakar da abubuwa. Kaga wannan babu shakka ita ce aqida ta Freemasonics, wadda an kalubalance su tunda kun ce in an mutu ba a tashi, to ku kawo hujjoji scientifically da suke tabbatar da haka. An lalaba, an bincika, an duba, an hanga, an rega, an yi lissafi, an gaji, an gama, babu hujja. Dama Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa mahum bizalika min ilmin, kuma ba su da wani ilimi dangane da faɗin haka. Suna cewa muna mutuwa muna rayuwa, muna mutuwa ne by nature, sa'an nan muna rayuwa ne by nature. To Allah ya ce ba su da dalili, ba su da hujja ko ba su da ilimi. Kuma wallahi har wa yau, har zuwa wannan sa'ar da nake magana, ana jefa musu irin wannan ƙalubalen, ba su da amsar da za su bayar. Akwai wani vice chancellor a ainihin Cambridge University London, wanda aka jefa mu wannan tambayar, ya fi minti 10 riƙe da abin magana ya yi shu bai san abin da zai faɗi ba. Ga yara samari, ga tsofaffi, ga ko waɗanne irin mutane suna kallon shi. An jefa mishi tambaya ya kasa ba da ansa. To ita wannan gwamnati, mummunar gwamnati ta ƙarshen duniya, za ta hau bisa wannan tsarin ne, ba za ta ɗauki kowane addini ta tafi da shi ba, ko ba za ta kufu ba sai lokacin da an roshe kowane masallaci da yake doron ƙasa, haka ma duk wata coci da take doron ƙasa a roshe ta. Za a zauna babu addinin kwata-kwata, zaman jahiliya wanda ɗan adam bai san inda ya fito ba ko bai san inda zai koma ba. Shi ne abin da suke nema. Abu na uku da wannan gwamnatin kuma za ta kawo ga duniya shi ne babbar hedikwata za ta kasance Isra'il. Sai dai ba Isra'il wadda muke zanawa a map ɗin da muke da shi ba yau. Akwai wata Isra'il wadda suke kira Greatest Israel, waton ƙasa ce ta Isra'ila mai cikakken faɗi mai kuma cikakken girma, wanda suka ce sun bi tarihi sun gano faɗin inda ƙasar Isra'ila yake. Asalin ƙasar Isra'il ƙasa ce ta Annabi Ibrahim. To, ai, Annabi Ibrahim shi ya ɗauko ɗanɗan shi Ismaila ya kawo shi garin Makka. Don haka ita ma Makka tana cikin riƙon Annabi Ibrahim, don haka tasu ce. Akwai map wanda suka zana. Kusan mafi yawancin ƙasashen Gabas ta Tsakiya duka sun faɗa cikin Isra'il. Za a kashe mutanen, a rusa gidajensu, a yi labulin nagari, a gina manyan ofisoshi da gureren aiki na babbar gwamnati ta duniya gabaki ɗaya. Saudi Arabia gabaki ɗayanta ta shigo, ƙasar Yemen ta shigo, ƙasar Siriya ta shigo, ƙasar Lebanon ta shigo, haka ma wasu ƙasashe duka irin Iraki da suke wannan gurin sun shigo. Akwai ofis-ofis ma da za a gina nan daura da inda ɗakin Ka'aba yake. Ka samu littafin Jewish Conspiracy, za ka ga map kuma za ka ga abin da nake gwada maka. Domin da Isra'ila zuwa garin Makka ba nesa ba ne, da mota ma za ka iya tashi da Isra'il ka isa zuwa garin Makka. Tafiya ce wadda bata kai kilomita 2,000 ba, bata kai kamar ka tashi misali da nan zuwa Legas ba misali. Don haka wurin gabaki ɗaya zai koma ga hannunsu. Wanda Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ba mu labarin za su samu wannan nasarar, domin ko za su rusa ɗakin Ka'aba. Annabi sallallahu Alaihi wasallam shi ke faɗin haka. Hadisi na a Sahihul Bukhari, hadisi na 1591 da hadisi na 1596. Haka ma yana a littafin Sahihu Muslim.
Hadisi mai lamba 7165 da 7166. Yana cikin Sunanun Nasa'i Al-Mujtaba, hadisi na 1401. Haka ma yana a littafin Al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, hadisi na 753. Annabi ya ce tabbas za su samu nasara, za a rusa ɗakin Ka'aba. Idan an tashi rusa ɗakin Ka'aba, to za a yi amfani da Bayahudan Afirka, wani ɗan ƙasar Ethiopia ne, amma kuma zuciyar shi Bayahudar zuciya ce, domin ko Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Don haka Bayahude ne idan aka kula da zuciyar shi, Freemason ne, shi zai zo ma shi za a ba wannan aikin, wannan contractor rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce kamar gane yana kallon shi yana cirar duwatsun Ka'aba ɗaya bayan ɗai. Haka zai riƙa cirar su ɗaya bayan ɗaya har sai ya cire dukkanin duwatsun da aka yi bulo da su lokacin ginin ɗakin Ka'aba. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan su kuma dire garin Madina. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam su mayar da shi ɗakin kwanan dabbobi, kamar ɗakin zu haka, tunda Annabi ya nuna dabbobin su ma ba na gida ba, dabbobin dawa. Za su riƙa kwana cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a kore mutane, garin Madina zai zauna ba kowa cikin shi tsawon shekaru 40. Sa'annan ne daga baya Allah Maɗaukakin sarki zai bai wa musulmi da musulunci dama su sake ƙwato garuruwan garin Makka da kuma garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yatrukuna al-Madina ala khairi ma kanat. Mutane za su bar garin Madina, alhalin garin yana mafi kyawun yanda ya taɓa kasancewa, mafi alkhairin yanda ya taɓa kasancewa. An ƙawata garin da manyan gine-gine, manyan hanyoyi, ga kamfunfuna, ga sauran kayayyakin ƙawa na an samu gari, to amma kuma za a kori mutane su bar garin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yagshaha illa al-awafi. Babu waɗanda suke lulluɓe garin face dabbobin dawa. Wannan hadisin yana a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim An-Naisaburi, hadisi na 8397 da hadisi na 8398. Tabbas Annabi ya karantar da haka za ta faru. To wannan yana daga cikin plan nasu. Garin Makka, garin Madina duka za su mayar da shi ya kasance cikin Isra'il. Ashe matsuwar da ake ma Falastinawa abin ana yi ne a hankali a hankali. Yau idan aka yi da ƙwace kashi 4 ɗin da ke ga hannunsu, to ba nan za a tsaya ba, za a riƙa ciyo bododin wasu ƙasashe, a hankali a hankali har sai an kai garin Makka. A lokacin da haka ke faruwa, musulmi na da yawa matuƙa, sai dai kuma suna da rauni, saboda ko akwai tsoro tare da musulmi, ga kuma ƙin mutuwa. Musulmi zai koma kamar ba Yahudi, ko nawa aka nemi ya biya in dai za a raya shi ya shekara 1000, to zai yarda ya biya waɗannan kuɗin. Saboda babu abin da musulmin yau ke ƙi kamar mutuwa. Mutuwar da musulmin jiya ke ɗauka kamar kwalliya. Mutumin da ke cewa shi yaƙi yake son ya fita don Allah a kashe shi, shahada yake so. Wasu idan sun fita yaƙi sun dawo, kuka suke komawa cikin gida suna yi, domin ba su yi shahada a gurin yaƙin ba. To yau sai ga shi musulmi sun koma mazan basilin ko? Iyaka a yi wanka a shafa basilin a fito ana yawon gari. Me addini yake ciki ba su damu ba, domin ko ba jikokinsu a Siddiqul Akbar ba ne, mutanen da sai addini ya ci ya ƙoshi kana gidajensu za a ci a ƙoshi.
Mutanen da suka fi son Allah, suka fi son manzon Allah sama ga komai a rayuwar duniya. Ya subhanallah. Bugu da ƙari, gwamnatin za ta baiwa Yahudawa girma wanda ba a baiwa kowane ɗan adam ba. Za su kasance superhuman beings. Suna da girma, idan za ka yi takara da Bayahude ba za ka iya da shi ba. Idan shaida ya je wajen kotu wajen bayarwa, to shi mutum ɗaya ne amma yana tamkar shaidar mutum bakwai. Bugu da ƙari, kuna aiki daidai iri ɗaya da shi, to albashin shi zai linka naka ninkin ba ninkin. Saboda ko wannan goro ne da za a ba su saboda sun yi ƙoƙari sun ƙwato duniya daga hannun addinai, sun mayar da duniya ba ta da addini kwata-kwata. To saboda irin wannan ƙoƙarin da suka yi ma duniya, sun cancanci a ba su wani matsayi sama ga sauran mutane da suke tafiya a doron ƙasa. Bugu da ƙari, tsarin wannan gwamnatin kuma za ta mai da dukkanin karantarwar da ake yi a duniya babu addini a cikinta, kamar secularization of science, wanda tun lokacin su Charles Darwin aka fara mayar da ilimin kimiyya babu addini a cikin shi. Duk wani bincike da za ka yi a kimiyya ya tabbatar maka da cewa Allah shi ya yi halitta kuma shi ya cancanci a bauta ma, to irin wannan binciken ba a maraba da shi, za a ɓoye shi, idan ka matsa kuma ƙoƙarin faɗi za a halaka ka. Sai ka ɗauki ɗaya, in ma ka rayu ka kama baki, in ko ka faɗi a kashe ka kuma a ƙaryata ka. Sai a tadda wasu scientists kai tsaye su yi rubuce-rubuce, su ce abin da ka faɗi ƙarya ne. Ai theory naka was disproved. To haka za su yi, dukkanin wata koyarwa za su cire addini cikinta kwata-kwata, sai ya kasance ana koyar da mutane amma kuma babu addini. Yau da gobe masu tasowa ƙasa sai su waye gari ba su ko san menene addini ba. Bisa wannan tsarin ne suka fara ƙoƙarin samar da ƙasar ta Isra'il, suka yi map ɗinta da inda ta fara har zuwa inda take ƙarewa. Bancin sun yi wannan kuma suka fara fafutukar ƙwato ƙasar, sai suka fara ƙwato ta da can ɓangaren da Falasɗinawa suke, a hankali a hankali za ta game har iyakaci inda suke so, wanda Annabi ya tabbatar muna cewa har zuwa garin Makka ma zai shigo cikin hannunsu, wanda daga ƙarshe garin Madina ma za a shekara 40 babu mutane a cikin shi. To sai dai wannan irin aikin mai girma, babu shakka sai an ɗauki strategy, dabaru wajen ganin cewa an tabbatar da shi. Domin ko idan ba a yi amfani da ƙwaƙwalwa da zurfin ilimi ba, to hakan ba za ta yiwu ba. Don haka sai suka sanya strategies, hanyoyi da dabaru da za su riƙa amfani da su suna ɗauke mutane daga tunaninsu, daga addinansu, daga al'adarsu, suna mayar da su Yahudawa, wanda a hankali a hankali za su mayar da duniyar ta koma ba Yahudiya. La haula wala quwwata illa billah. Daga cikin abin da suka ɗauka akwai control of world economy. Za su riƙe tattalin arziki na duniya gabaki ɗaya. Suke riƙe da World Bank, kuma central banks na ƙasashe da dama duka ga hannunsu suke. Dukkanin wani labari na shige da fice a cikin kowace ƙasa sun sani, yana can sun ƙididdige. Ƙasar da ya kamata ta yi arziki sun san yadda za a yi ta yi arziki, ƙasar da ba a son ta yi arziki kuma an san yadda za a daƙushe ta. Don haka tattalin arziki na duniya ga hannunsu yake. Muke da man fetur, muke da ƙasar noma, muke da albarkatun ƙasa daban-daban, amma kuma su da jin daɗi. Sai ka taka da ƙafafunka ka shiga wani ɓangare na United States, ka je ɓangaren Alaska, United States, akwai wuraren da ko haki bai fitowa gurin.
Ƙanƙara ce dare da rana, ita ce ke zuba. Sai dare ya kama a kwan uku huɗu safiya bata waye ba. Safiya ta waye kai jiran dare baka ga daren ba. Daga shigar ka garin kai ka san babu alkhairi a cikin garin. To da yawan garuruwansu haka suke, to amma kuma mu da arziki su da kwasar gajiyar shi. Wanda babu shakka wannan ya faru ne saboda suke controlling na world economy. Bugu da ƙari, economic system wanda dukkanin ƙasashen duniya ke amfani da su a yau. Economic system wanda kowace ƙasa ta duniya ke amfani da shi a yau, su suka tsara shi. Sun tsara shi ne yadda zai musu amfani, yadda za su iya kwashe arzikin ƙasar, yadda ƙasar za ta shiga cikin matsalolin da ba za ta iya magancewa da kanta ba. Bugu da ƙari, za su ƙwace harkokin siyasa ta kowace ƙasa, yanda ake naɗin sarakuna da shugabanni na kowace ƙasa zai koma hannunsu. Sai su koma dukkanin shugaba na wata ƙasa tarbiyyarsu ne kuma rinansu ne. Wanda wannan ba sai na yi wani sharhi a kan shi ba, abu ne sananne gare ni da kuma gare ka. Yau kana bawan Allah na gari, kaga ana wani aiki na almundahana da abin da bai kamata ba, ba za ka iya cewa yau za ka fito kai takarar shugaban ƙasa ka gyara ƙasa ba. Don ka san lizami ya wuce bakin kaza ko? Ba abin da ke yiwuwa ba ne ga irinka, akwai ire-iren mutanen da ke iya mulkin ƙasar. To, ire-iren mutanen da ke iya mulki, kuma waɗanda za a ba damar su yi mulkin, idan ka duba na tare da su ne. Don haka za su riƙe dukkanin siyasa ta duniya. Na uku kuma za su riƙe midiya, wuraren yaɗa bayanai, waɗanda annabi ya ce kwanuka ne na tashin hankali duniya za ta shiga a ciki, kwanukan da midiya za ta fi takobi kaifi. Wallahi hadisi ne annabi ya karantar, hadisin nan yana cikin littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Midiya za ta yi kaifi ta fi takobi kaifi, la haula wala quwwata illa billah. Wanda ya bi su a yi ta yaban shi a cikin midiya, wanda ko bai bi su ba a yi ta zagin shi, a yi ta faɗin aibin shi a cikin midiya. Zamani ne wanda kuma mutane ba su gane gaskiyar da ke cikin Ƙur'ani. Zamani ne wanda mutane ba su son gaskiya kuma ba su son abin da ke cikin Ƙur'ani. Kowane mutum yana riƙe da hanyar da yake samun labarai, wanda za ka ba hadisan annabi ce haddasana haddasana, ai duk jita-jita ce. Amma kuma gashi yana sauraren jita-jita a rediyon shi. Ana faɗa mishi ƙasar Faransa ta yi kaza, ƙasar Germany ta yi kaza. Wa ke ba shi labari? Kafiri ke ba shi labari. Amma labarin da manyan malaman musulunci ke ɗaukowa, sahabban annabi daga annabi Muhammad, wannan labarin jita-jita ne ga irin waɗannan mutanen, la haula wala quwwata illa billah. To da wannan midiya za su yi dominating mutane ga baki ɗaya. To sai kuma abu na gaba, za su yi controlling world security. Za a kawo yaƙe-yaƙe cikin ƙasashe daban-daban. Yaƙe-yaƙen da za su sa ƙasashe su riƙa haɗa gwiwa suna yin ‘yan sanda, international police. Sai Najeriya ta haɗa da misali Nijar su yi ‘yan sandan ƙasa da ƙasa. Wata ƙasa ta haɗa da waccan. Sannu-sannu za a zo a haɗe sai a yi ‘yan sandan Afirka gaba ɗaya. Sannu-sannu sai ka ga an yi police na duniya gabaki ɗaya. Wanda wannan yana da matuƙar amfani gare su, domin ko wani makami duka zai koma mallakinsu, suke sa dokar yadda ake handling na makamai, suke kula da duk wani abu da ya shafi tsaro, wanda ya saba musu su za su kashe shi, kuma suke ba da tsaro, kuma gare su za ka kai ƙara idan kai dangin shi ne. Sai su waye gari suna buwayayi waɗanda mutane ba su iya karawa da su. To da yake lokaci na tafiya, ga kuma karatun mai yawa.
To amma dai daga ƙarshe zan ambaci abubuwan da suka lissafa a matsayin matsalolin da suke fuskanta, waɗanda sai sun gama da waɗannan matsalolin ne sa'an nan za su iya samun damar cimma abin da suke so. Da yau za su cimma wannan abin su gama da waɗannan abubuwan, to da yau suna iya kafa gwamnatin ta duniya ga baki ɗaya, ƙarƙashin tsari wanda bai taɓa sanin addini ba. Waɗannan abubuwan su ne: na farko, addinin Musulunci. Dukkanin addinai muna iya kiransu religion, saboda ko wasu aikace-aikace ne za a gwada maka da kuma wasu ƙudurce-ƙudurce waɗanda za ka yi imani da su. To shi Musulunci za ka yi shi a zuci kuma za ka yi aikin. To ba nan kadai Musulunci ya tsaya ba, tsarin zaman al'umma ma Musulunci ya bayar da yadda za a yi shi. Don haka kenan Musulunci ya wuce abin da ake kira religion. Domin religion addini wanda zai baka abubuwan da za ka imani da su da kuma wasu ibadodi waɗanda za ka je ka yi. Amma ba zai faɗa maka yadda za a zauna da maƙwabci, yadda za a zauna da sauran al'umma ba. To shi ko Musulunci duka ya game wannan. Don shi ne wasu malamai ke cewa ku bar kiran addinin Musulunci a religion. Ko yaushe sai ku ce dinul Islam, addinin Musulunci, ko da ko kuna rubutu Turanci ne. Akwai malaman da ke da wannan ra'ayin. To addinin Musulunci ya zama musu babbar matsala, wadda matsawar ba su kawar da ita ba, to ba za su iya cimma gurinsu ba. Sa'an nan sun zuba kuɗaɗe masu yawa, sun zuba makamai masu yawa, sun zuba duk abin da suke zubawa wajen su ga cewa sun gama da addini, but har zuwa wannan sa'ar da nake magana abin ya ƙi kai yadda suke buƙatar shi. Sa'an nan abu na biyu, akwai human population. Shi ma population akwai hanyoyin da yake matsayin barazana gare su, waɗanda da musuluncin da population duka zan faɗaɗa bayanin yadda suke barazana ga Yahudu a yau, yadda da ni da kai da shi da su duka za mu gamsu mu tabbatar da cewa lalle lamarin kamar yadda na faɗe shi haka yake haƙƙul yaƙin. Da yarda Allah Maɗaukakin Sarki, gobe za mu yi da sa bayani akan wannan matsalar ta ainihin Bani Isra'il da kuma abin da suke gurin su yi, dalilan da suka sa Ƙur'ani ya yawaita ambatonsu, dalilan da suka sa Ƙur'ani bancin an gama tarihin Annabi Adam sai aka komo gare su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya taimaki addinin Musulunci da masu taimakon addini a ko'ina faɗin duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana kurakuranmu waɗanda muka yi, abubuwan da muka faɗi daidai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya magance mana dukkanin bala'i da musiba da miyagun ƙaddarori da muke fama da su a cikin ƙasashenmu, ya ba mu damana mai albarka, ya ba mu abinci da wadata da dukkanin wani alkhairi wanda ya ma ‘yan adam tanadi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.